Farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma ata wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Faltasbir wal tahtasib. Makasudin shigowar shugaba wannan anguwa ta Fafe kuma zuwa wannan masallaci a nan gidan shi Sheikh Ibrahim da aka fi sani da Kaduna, shine labari da ya sami shugaba a ɗazunan cewa akwai rashi da ya auku na ɗaya daga cikin 'ya'yanmu. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Shi kuma Malam Ibrahim da sauran iyalai da family duka, Allah ya ba su ladan haƙuri. Shugaba yana samun wannan labari ya ce ya kamata mu taso kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada, idan aka yi wa ɗan uwa rashi irin wannan, a zuwa gabatar masa da ta'aziyya. Shugaba bai samu labarin rasuwar ba sai da aka dawo daga jana'iza. Wataƙila da tare da shi za a yi sallar jana'iza, tare da shi za a raka gawa. To sai bayan an dawo ne sannan labari ya same mu cewa amma dawo daga sallar jana'iza. To wannan shine makasudin sa shugaba ya taso ya taho. Kuma daga cikin tawagarsa, kamar yadda zaka iya gani, akwai DG namu na office, Alhaji Ibrahim Lau. Sannan kusa da shi ga sakatare daukin kwamiti na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin 'yan uwa masoya Ramadan na bana da ko kuma in ce na bana. In ka tuna, ka kawo shi a wannan masallaci ya gabatar da tafsiri lokacin da ƙungiya ta yi posting shi zuwa garin Abuja. Dr. Ibrahim, mukan ce Daru Sa'ada. Sannan tare da tawagar shugaba Akwai director na library namu na ƙungiya ta ƙasa, wanda shine a gefen hannunka na dama, Dr. Bashir. Na san ɗan uwa ne masoyi, dama ana tare, kuma labari ya sami mu shi har ya samu damar raka gawar zuwa makabarta. Sannan kusa da shi ga Dr. Abdulrahman, mukan ce ɗan Izala tun a Madina. A Saudi ana cewa Dr. Abdulrahman Izala, saboda irin yadda aka san shi da tsayawa sosai akan duk wani abu da ya shafi da'awa ta wannan ƙungiya. Kuma shi ma babban limamin na masallacin Juma'a da ke nan Maitama. Sannan akwai darakta project na wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya. Sannan daga cikin alarammomi mahaddatan Ƙur'ani mai girma da suka rako shugaba, akwai Alaramma Dabai mai 60, muna tare da shi. Akwai Alaramma Faki, shi ma daga nan duka Abuja, muna tare da su, da sauran 'yan uwa ma'aikatan ofis na shugaba da suka rako shugaba zuwa wajen wannan ta'aziyya. Da kuma wannan za mu gabatar da shugaba domin ya gabatar da jawabin da yake ɗauke da shi a wannan ta'aziyya da aka zo za a yi.
To, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka ina fara gaisuwa addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Malam Ibrahim, kamar yadda sakatare ya gabatar da dukkan tawaga, a madadin wannan tawaga, a madadin kuma ƙungiyar mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, muna isar maka da ta'aziyya da nuna alhininmu a bisa wannan rashi da muka yi na ɗanmu. Babu shakka rashi irin wannan yana taɓa duk wanda aka mishi irin wannan rashi. Akwai buƙatan a sanyaya mishi, a ba shi haƙuri, a ƙara nuna mishi, ƙara mai da lamura zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda irin wannan ya same shi, aka zo aka tausaya, babu shakka zuciyarsa za ta yi sanyi kuma zai ji daɗi. Ya sa Musulunci ya yi umarni da irin wannan, a gaida mara lafiya kuma a yi ta'aziyya ga wanda suka rasa rashi irin wannan. Saboda haka muna maka ta'aziyya, muna yi wa iyalanka dukkaninsu ta'aziyya, muna ba ku haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku haƙuri, kuma Allah ya nauyaya ladanku na haƙuri bisa wannan rashi da aka yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aljanna ya zamanto makomar wannan ɗa namu, sanya ya zamanto dalilin mu ma kariya da kuma samun aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da haƙuri. Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi. Saboda haka, mu isar da wannan ta'aziyya a madadin ƙungiya baki ɗaya, kuma muna muku fatan alkhairi. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya kyautata ƙarshen mu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyara ayyukan mu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun gidan aljanna bayan rayuwar mu ta kawo ƙarshe. Allah Subhanahu wa ta'ala shi mana jagora. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan jawabin shugaba kenan. Sannan za mu saurari shi Malam Ibrahim ya faɗi kalma ɗaya ko biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. To, shugabanmu na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah, sakatarenmu na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Dr. Kabiru Haruna Gombe, da sauran iyayena da jagororina a wannan ƙungiya, ina muku barka da zuwa. Kuma muna godiya ƙwaran gaske a madadin 'yan uwa da malaman wannan makaranta, limaman wannan masallaci da maƙwabta. Muna muku godiya ƙwaran gaske. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi akan wannan sa'ayi. Allah ya sa a mizani. Allah ya karɓi ayyuka. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna godiya ƙwaran gaske. Mun ji daɗi ƙwaran gaske. Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara albarka. Ma tunda Allah ya kawo shugaba, muna amfani da wannan dama don ɗan yin tsokaci kaɗan akan wannan masallaci da idan shugaba zai iya tunawa, Wani lokaci mun yi maganan Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, wanda shugaba ce a bada namba ya kira shugaba. Lokacin na ba shi namba kuma na ce ya kira shugaba, kuma lallai ya murna ya kira shugaba. To wannan bawan Allah ya taɓa zama a nan tun kafin ma ya zama sanata. Daga baya Allah ya kaddara ya zama sanata a jihar Niger. Kuma wancan fili na Islamiyya da aka baro, rabin floti ne, 50 by 50, shi ya ba da filin. Muka ɗan yi buge-buge, Allah ya sa muka gina Islamiyya da duk yara dai da ake gani nan matasa na ake karatu. To Allah cikin ikonsa, wata rana ya zo ya ga ƙoƙarin da ake yi na wannan karatun Alkur'ani, shi yasa wannan filinsa ne, ce to ya ba da shi. Nan kuma inda ake ganin gidajen malamai ne gashi nan, shi ma gida ne a gurin, ya ce duka ya bayar. Kuma insha Allah za a na yara suna dai ta wasa a fili, ana ta ƙwallo, yana cewa in Allah ya yarda za a gina. To ran nan ina gida da asuba da sassafe haka irin duku-duku, sai aka yi sallama da ni. Da na zo sai na ga shi ne ya zo ya sa ƙananan kaya, irin rigan training haka. A tattare da shi akwai sauran 'yan uwa da suke tare. Ya ce to Allah ya kawo lokacin da za a gina wannan wuri, za ka duk wani abin da yake filin a zo a cire, za a kama aiki inganci. Domin a nan inda muke kusan fila ya kai 40 da wani abu, kuma an yi sosai ƙasa. Nan saman mu azuzuwa ne guda shida, ɗakunan malamai ga su can guda shida ƙasa da sama, sannan kuma ga masallacin Juma'a nan. Yanzu haka duka dai ana gudanar da abubuwa. So gaskiya duka wannan ƙoƙari shi Sanata Dr. Ali, minista ne yanzu na state na ɓangaren agri. So shine wannan aiki saboda Allah. Insha Allah shugaba. Wannan shine kuma center ce ta sunna, tsantsan sunna ake yi a wannan wuri, kuma tana ƙarƙashin wannan tafiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Ƙwarar gaske.
Allah ya saka mun da alheri.
Amin, amin shugaba.
Shakka na san shi kuma muna da kyakkyawar alaƙa. Zan ƙara mishi addu'a kuma in muka haɗu mu ƙara godiya.
Insha Allah.
Sai mun zo mun ga aikin da aka yi.
Allahu akbar.
Allah ya ba da lada.
Amin, amin shugaba.
Allah ya yawaita mana ire-iren su.
Amin, amin shugaba.
Ba wa wannan addini gudunmawa.
Amin, amin shugaba.
Kuma da kuka riƙe amana wurin gudanarwa, Allah ya saka da alheri.
Amin shugaba.
Allah ya ba da lada.
Amin shugaba. Muna godiya shugaba. Allah ya saka muku da alkhairi.
Dr. Abdulrahman, ko za ka karanta mana ko aya biyu a Qur'ani? Matte na bi sauti kaladar.
To. Kana galla ga aramomi nan.
Ai ga baban alaramomi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allahu akbar.
Godiya muke shugaba.
Ahsantu wa nawartu.
Godiya muke shugaba.
Wa tabawwa'tu min jannati manzila.
Allah ya saka muku alkhairi.
Sanya mana Alƙur'ani.
خلاص.